لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم جماعة المسلمين ورحمة الله سبحانه وتعالى. Wannan bisa yardansa da ikonsa da izininsa da kaddaransa ya kaddara haɗu a wannan yammaci na yau al'ahad, yau 29 ga watan Shawwal, hijirar manzon daga Makka Mukarrama ila Madinati Munawwara at-Tayyibah at-Tahira, 1446 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandar Gregory, yau 27 ga watan 4 2025. Gashi mun dawo za mu ci gaba da karatu masu littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami fadilatu Sheikh al-Allamah al-Mafhum al-Fadil al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma yau muna nan a cikin tarihi, ko in ce nabdun min akhbar yani Ar-Rashid Harun, wato wani yanki na daga laburan wato Khalifa Harun Rashid ko Rashid Harun. To muna cikin wannan ɓangare ne ko kuma kwana a ƙarshen wasu abiyat, wasu baituka wanda shi da kansa Rashid Harun ya rera game da baiwarsa mai suna Hailana lokacin da ta rasu ko, wanda Imam Sudi ya taho mana da abiyat ɗin gasu nan. To nan muka kwana ko za mu tashi a inda ya ce walau huwa aidan anshada Usuli ko. Tayyib. Har yau dai kuma malam ya ce shi Rashid Harun a gashi kuma da yayo game da shi, yani Asuli ya rera wake game da ita wannan baiwa tasa wacce ta rasu, wanda saboda jimamin rasuwanta har rera wancan waƙa ko. Yana cewa: ya rabbatal manzili bil farq wa rabbatus sultan wal mulk, taraffaqi billahi fi qatlina, lasna min ad-din wa turk. Yana cewa yake wato ubangijiyan gida a Farq, ismul makan, wa rabbatu sultan wal mulk, kuma ubangijiyar iko da mulki, taraffaqi billahi fi qatlina, saboda Allah ki sauƙaƙa gurin kashe mu, lasna min ad-dilam wa turk, mu ba mu daga cikin dilam, kabila ce, da kuma turk, yani mu ba mu daga cikin naka, ki tausasa da mu. Ina fata an fahimta. A wannan ya nuna yani waƙen lokacin da take da rai kenan ko. Wancan kuwa shi Rashid da kansa ya rera bayan ta rasu, jimamin rasuwarta. Ina fata fahimta. Yace matar Rashid fil ghazw bi Tusin min Khurasan. Wato Rashid Harun ya rasu ne a wani yaƙi da an kai a Tus, Tus ɗin kuma daga Khurasan. Wa dufina biha, kuma an binne shi a can Tus ɗin, fi thalith Jumada al-akhirah sanata dawab da dabbobi, ma qimatu, qima wa'annan gaba ɗaya, 100,000 alf dinar, wato dinari miliyan 100, wa 25,000 dinar, sannan kuma da dinari 25,000. Kuma wannan ba ƙaramin wayannan fa dinari a wancan lokacin. In ka ce dinari yanzu, wannan ba maganin ma biliyan ba, sai dai trillions, sai dai trillions ya jama'atul musulmi. Kun ga shi ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, amma kuma shine khalifa. Sannan kuɗin ba awa wuri yayi ba irin na yanda wasu shugabanni suke yi, awa wuri kawai ya hau kan ya ba ke ne akan dukiyar jama'a kamar dukiyar da ya gada daga ubansa. Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya ci dukiyar jama'a, wallahi ko kuma ɗaya ne, wallahi sai ya zo shi tashin kiyama. Ko shi waye, ko shi ne kaso za ana wani jingina a cewa wannan wai jikan annabi. A to waye ba jikan annabi ba? Ni ma jikan annabi ne, kai ma jikan annabi ne, kuma jikokin annabi ne. To mu jikokin shedan ne. Sai ga wasu suna sa ta wai wanda wata yamiya wai ta jika annabi a ƙasar Nijar. Mu ma jikokin annabi ne. A ka ji magana, a magana, to mu jikokin wane ne? A mu ma jikokin annabi ne, ko ba jikokin annabi ne? A in ma za a kai da yake cewa wai in menene dan ne suka sa, mu ma jikokin annabi Adam ne. In ma za a jingina ne, ba shi ne mutum farko ba, ba shi ne matar sa suka fara haihuwa ba? Ai duk su wayannan suka yi ta aka yi ta watsuwa ko. To saboda haka mu ma ai jikokin annabi ne, ko ba gane ba? Saboda haka mutum ko shi ne jikan annabi zai jingina kan da jikan annabi, wallahi tallahi in ya ɗauki sisi ɗaya daga dukiyar al'umma, public treasury, Public treasury wanda ba nashi ba na da shi tashi kiyama. Abinda mafi yawancin shugabanni ba su kuma gaskiya dole a faɗi, Allah ne kuma ya ce a faɗi, manzo Allah kuma ya ce a faɗi. Ai wato mai san ka ba shi ke mai shi ke kula ma gaskiya, man san ka shine mai kan maka ranka ne, ai ba komai, ku je ku yi duk abin da za ku yi, za a yi muku istighfari. A gwamnati ce istighfari, ba zai ku ce istighfari ba, ba dai ta istighfari. Kai an lamunce maka kenan, kai ta cin dukiyar ba shi za su ke awa wura ba. Ya jama'a musulmi, Allah ya faɗa: wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Nassin alqur'ani ne wannan, addilalatul qat'iyya ne, magana ne daga Allah, ko ne zai mata gyara, ko daga manzon Allah su akwai ne zai mata gyara, dilal ne alqat'i. Saboda kai jama'a musulmi, ji tsoron Allah. Shugabanni, a tsaya ga abin da aka iyakance muku na salary na gwamnati da sauransu, kar ku wuce gona da iri. Ma'aikatan gwamnati, ni da kai da mu da su da kowa, kowa ji tsoron Allah gurin aikinsa, ya tsaya ga abin da aka iyakance mai na salary. In kuma allowance ne, allowance na halal, tsaya inda aka ijiye ka, kar ka wuce gona da iri. An ba ka ba, yawmal qiyama ba wanda ya sai ne ya cece ka. Duk masu yi maka, masu kamba maka ɗin nan, ai ba wani abu kaza kaza, wi wi wi, ana ake wi sarin ake, ana ake sarin. Ramin yawmal qiyama kowa ta kansa yake. Li kulli imri'in min yawma idin sha'nun yughni. Wallah, haka mu ji tsoron Allah. Wa kana ghayruhu, wani Imam Suli ya ce: ghalita Jibril ibn Yakhtishu ala Rashid fi allatihi fi ilajin alajahu bihi kana sababu maniyatahu. An ka ce wani, in ka so ka ce likita mai suna Jibril dan Yakhtishu ya yi kuskure wata rana akan Rashid fi illatihi, a cikin rashin lafiyarsa, fi ilajin, a game da wani magani, alajin hubi, wanda ya ma ainihin Rashid Haruna magani da shi, kana sababu wani yato, wanda wannan maganin shi ya zama sababin mutuwar Rashid. Maniya ay al-maut, ita ta zama sanadiyar mutuwarsa. Fahamma an yafsula a'da'ahu, wannan likita ya himmatu a bisa ya yanke gaban, ya yanke ainihin wato gaban shi Rashid. Akwai wata abin da ake ce ma al'akila, kamar dai kansa mai cin gaba, in ta wuce nan sai a ce a nan sai dai a yanke, ko a yanke. Kaga kamar masu diabetes, Allah ya ba su lafiya, mu Allah ya ba mu lafiya. Ba ƙaramin ciwo ne diabetes wallah. Mutum na diabetes, Allah ya sa kai ya ji ciwo, kuma Allah ya sa ya ji ciwo, Allah ya sa ya warke. Don bai warke inda wannan ciwon daga nan shikenan, in ma hankali ba ta zama sanadiyar mutuwarsa. To shi a wannan likita da ya kula da cewa kamar ciwon da ke damun Khalifa Rashid Harun ya shafi al'akila, mai cin gabbai, sai ya ce mai ya himmatu akan zai yanke gabbansa, kamar ka ce hannuwa ko ƙafafuwa. To shine sai faqal, sai Rashid ya ce masa: anzirni ila gadin, likita ka saurara mun zuwa gobe. Ya ce ka saurara mun zuwa gobe, fa innaka tusbihu fi afiya. Ya ƙara sanya masa karsashi, in Allah ya zaka kai zaka waye gari gobe lafiya, sai ka zo kai mun aiki, amma yau nan kai haƙuri, kaka yanke min gabai. Kuna fahimta? Fa mata zalika yau, kamar yadda Allah ya so, sai khalifa ya rusu a wannan ranar. Kaga ba a kai gobe ba, balle me, balle likita yanke mai abu. To haka ya tafi da gabansa zuwa ga Allah. Ya kenan shi Allah ya diba niyyarsa, shi ya zaɓi ya tafi da gabansa ga baki ɗaya ya koma zuwa ga Allah haka da a yanke su. Kuna fahimta? Wakila an ka ce a'a, inna Rashida, haƙiƙa Khalifa Rashid, ra'a manaman, mafarki yayi wata ran da daddare. Da ya mafarki sai gani a cikin mafarkinsa cewa annahu ya mutu bi Tus, cewa lalle zai mutu, zai rasu a Tus. Kun gane ko? Da haka da yayi wannan mafarki, da ya farka daga bacci, fabaka, sai ya kuka. Wa qala, sai ya ce ma jama'a: ihfaru li qabran, ku haƙa mun kabari. Fa khufira lah, sai ko an ka haƙa masa kabari. Thumma khumila fi qubbatin ala jamalin, sa'annan an ka ɗauke shi akan wani gado. Qubba tana ɗaukan as-sarir, as-sarir alladhi yuhmalu alaihi madha al-marid wal musafir, irin gadon da ake ɗauka mara lafiya, kamar da kace wanda ake gunguro mara lafiya za ka yi tiyata ko wani abu. Kun gane ko? Za ka ɗauke shi akan wannan, akan jamal. Sannan kuma yau qubba yana ɗaukan kamar hudat, hudat kamar darbuk, Wani abu da ake ɗaura a kan raƙumi mai kama da gida, wanda in za a je yaƙi da mata sai a sa mata yadda mace na ciki kamar gida ne, tana ciki ba wanda zai ganta. Kuna fahimta? Yana ya ɗaukan haka. Kaga dai kowanne yana ya ba da ma'ana, saboda ai bai riga ya mutu ba. Da ya mafarkin ne cewa ya mafarki an nuna mai cewa zai mutu a Tus, to sai ya kuka, sai ya umarci jama'a sa cewa ku haƙa mun kabari. Da an ka haƙa mai kabari, sannan ka ɗauke shi. Kun gane ko? Zuwa can ne ta haƙa masa kabarin a cikin wata ƙubba. Ƙubba ko dai wannan abu mai kama da gida da ake ɗaurawa a kan raƙumi, ko gadon da ake ɗaura mara lafiya a kai, ko ne kuma zai iya ɗauka. Kuna fahimta ko? Tayyib. Wasiƙa bi sai aka kora tare da shi hatta nazara ila al-qabr, har ya kai inda aka haƙa mai kabarin, ya kalli kabarin. Faqala, sai ya ce, ya ibn adam, tasiri ila hada. Shi da kansa ke cewa ya kai dan adam, yanzu makomarka kenan, zaka koma zuwa nan, nan za a binne ka, kowa ya koma ya bakka. Da kana da fada, babban gida, mansion, the talk of the town, gidanka ne fi kowa girma, ya fi kowa wane ne na amadu wane ne. To yanzu komai da komai za ka hallafa shi a bayanka, za a zo a saka ka, daga kai sai aikinka, sai farin likafanin nan. Duk abin da ka mallaka a duniya, wallah nan duniya zai tsaya, sai dai abin da an kai don Allah to zai bi mutum. Mutum zai fara ganin ma tasiran tuwansa tun daga kabari. Don manzon Allah ya ce, idan ma tabnu adam, idan mutum ɗan adam ya rasu, to abubuwa uku suna raka shi kabari: dukiyarsa, iyalansa, aikinsa. Da an je an binne shi, an saka cikin kabari, an tona ƙasa, an sa, an mai da ƙasa an rufe, sai iyalansa da dukiyarsa sai su komo gida. Me zai tsaya tare da shi? Aikinsa. Kenan aikinsa kaɗai ke iya kuɓuta da shi daga azaban Allah. To shi ne yanzu da aka kai shi kabarin da ya ce a haka aka haka ya gani, sai ya ce yanzu ya kai ɗan adam, kamar yana makansa wa'azi kenan, yanzu za ka tafi zuwa ga wannan. Wa amara qauman, sai ya umarci wasu mutane, fa nazalu, sun ka sauka, fa khatamu fihi khatamatan, sai suka rufe wannan kabari rufewa. Kuna fahimta? Wa huwa fi makhaffatin ala shafir al-qabr, alalin yana cikin wannan gado da ake sa mara lafiya a gaban kabarin. Bai fa mutu ba, amma ga ya zo da shi makabarta tun da shi ya ce a haka ya gani kuma kaga dan ya zama wa'adi ne gare shi da kuma wa sun jama'a gaba ɗaya. An ka ce wallan mamat, lokacin da Ar-Rashid ya rasu, buyi alwaladihi al-amin, sai an kai mubaya'a ga ɗansa mai suna al-Amin fil askar, a cikin sojoji. Amma lokacin da mahaifinsa ya rasu, wa huwa ina idin bi Baghdad, shi yana can Baghdad lokacin da babansa ya rasu. Da labari ya iske masa, fa'atahu khabar, sai labarin rasuwan mahaifinsa khalifa ya zo masa. Fa salla bin nas juma'a, an ce ran juma'a ne, sai ma mutane sallar juma'a. Wa khataba, yayi khutba. Bayan sallamewa, wa na'ar rashid ila nas, sai ya sanar da mutane cewa Rashid Allah ya masa rasuwa, sarkin musulmi, amirul mu'minin ya rasu, Rashid. Wa baya'u, a nan take jama'a daga masallaci suka ce mun yi mamu baya'a. Muna fahimta? Wa akhadha raja al-khadim, shi kuwa sai ya riko da irin kaunan mai hidima. Kun san duk shugaban ƙwarai inda mai tsoron Allah ne, yana kallon kansa a matsayin mai, a matsayin servant of the people. Eh mana, mai ma mutane hidima, saboda ai sayyidul qaum khadimuhum, shugaban mutane shine mai musu hidima. Ba shi yasa manzo Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen kuma kiyaye ne, kowannen kuma kiyayi ne, kuma kowannen ku sai an tambaye shi game da abin da an ka bashi kiwo. Kuna hatta mutum da matansa da iyayensa a gidansa shugaba ne. Hatta gwamna da jiharsa wallahi sai an tambaye shi. 23 local government sai an tambaye shi. Hatta chairman a local government ɗinsa, what ko constituencies ɗin da suke wannan abu sai an tambaye shi. To bare shugaban ƙasa uwa uba. Jihohi nawa muke su a Najeriya? 36, har da Abuja.
Ko banda Abuja, inda Abuja da bakwai kenan ko? To wallahi duk sai an tambayi shugaban kasa game da wayannan. Kuma tambayin da Allah zai mu shugaba, shugaba bai da abin da zai kare kansa. Ba wai Allah zai ai mafi yawanci ana tambayar mutum ne abin da yayi, ko a ce to ka yi mana abin da kai, ko ka yi kaza kaza kaza. A nan duniya wannan yana yin ƙarya ko? To gaban Allah me mutum zai ma, me zai koya ma Allah? Yana kana tsammani Allah zai tambaye shi bai sani ba? Allah shine fa al-alim, Allah shine da sanin da bai da iyaka. Al-alim bi sigatil mubalagha, al-alim masanin da sanin sa bai da iyaka. Ashe ya san komai, ashe zai tambayi kowa ne don ya kama shi akan gaba, don ya kama shi da dalili da hujja. To shi sai ya nirki fatan ya zama mai hidima. Al-burd, al-asalin burd kamar alkyabba, kun gane ko? Wal qadib, qadib sanda, kun gane ko? Wal khatim, da kuma khatim, khatim kamar stamp, kuna fahimta ko? To shi kun ga an fai masa mubaya'a, amma shi fatansa ya zama irin wannan, ba mai zama mai wato mai jama'a mai hidima da sauransu. Wasa da alal baridi, sai ya tafi akan ɗan aike fisnai ashira yauman, a cikin kwana 12 ya tafi min Marwa, daga Marwa, garin wannan mai tafi ne, kun gane ko? Garin Marwa mai tafi ne, ya tafi daga Marwa hatta kadima Bagdad, har ya isa Bagdad fi nisfi Jimada al-akhira, a 15 ga watan Jimada al-akhira. Fadaffa zalika ila al-amin, sai al'amari ya tafi zuwa ga amin, ya zama mai kenan, ya zama khalifa. Kuna fahimta? Wani abi shis yardi Rashid, ga kuma waƙen da wani mawaƙi da ke ce ma Abul Shis ya ainihin rera, yana tausaya ma Rashid mutuwan da ya yi. Muna fahimta? Ya ce gharabat fi sharqi shamsun falaha ainai tadma ma ra'ayna qattu shamsan gharabat min khayt taqlu. Yace gharabat fi sharqi shamsun, rana ta faɗi a gabas. Kai ka san al'amari ya lalace ke. Rana ta faɗi a gabas, duniya ta zo mai gani ƙarshe. Amma nan kinaya ce yake nufi, mutuwar Rashid ne yake nufi. Kuna fahimta? Yace gharabat fi sharqi shamsun, rana ta faɗi a gabas, falaha ainai tadma, amma ranan nan tana da idanuwa guda biyu da suke zudda hawaye. Kun ga wannan tafkar bakin ciki ko da rasuwarsa. Yace ma ra'ayna qattu shamsan, ya ce da dai ba mu taɓa ganin rana ba, gharabat min khayf taqlu, da dai ba mu taɓa ganin rana ta faɗi daga inda ta fito ba, sai dai ta fito a gabas ta faɗi a yamma. To rana ta faɗi ta inda ta fito kenan, ta faɗi, ta fito daga gabas ta faɗi a gabas. Yana kinaya da rasuwan Rashida Harun Khalifa. Kuna fahimta? Wannan a taƙaice me yake nuna mana? In shugaba ya shuka alkhairi, bayan rasuwansa za a yi ta ambatonsa da alkhairi. In shugaba ya kulla sharri, ya zama mugu mai kama karya, mai kashe na kashewa, mai barin na bari, wanda bai damuwa da al'umma, to in ya mutu irin sai zaka ya ce ka alhamdulillah, Allah ya raba mu da mugun iri. Ko babu? Maimakon mutum ya zo ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji tsala, ya ce alhamdulillah. Wanda kaji ya rasu an ce alhamdulillah, ya gaga mugu ne ke bai to bai ta abin nan wala. A ce alhamdulillah, Allah ya raba mu da mugun iri. Ko babu irin shi yanzu? Yanzu ku diba me yake faruwa a Najeriya. Wai this is the bitter truth da mutane suke jin tsoron faɗi. Ai ba jin tsoron faɗi gaskiya. In ma gaskiya za ka sa kashe ka, kashe ka mana. Wanda ya kashe ka shi zai raya abada. Yanzu ku diba, yanzu saboda Allah ina ne akwai tsaro? Ina tambaye ku. Abuja da shugaban ƙasa ma yake, gwamma Kaduna ma da Abuja. A yanzu ba? A yanzu ba? A maganar tsaro ko? Duk dai ba tsaron gaba ɗaya. Amma gwamma Kaduna da Abuja. To da Abuja yanzu ana zuwa kashe wani, sai a aika da hired killers kowa ya Kowa ya shi kuwa ba maganar ba wahala, ba maganar electricity na wahala, babu kaza kaza. To yanzu kuma yanzu gashi kuma zo su ma za su sa solar. Wasu saboda kuɗin da ake bin ma ko kuɗin ne ba suke bin su waya ma fi abin nan. To bai za mu su biya ba? Amma ku dibi wannan mutumin, Allah ya saka mai da alheri. He is not up to 50 years, ko ya kai? Shugaban ƙasar a ba Niger ba. Eh? A ba Niger ba, shugaban ƙasa ne. Burkina Faso, thank you. Abdullahi ne ko wane ne? Ibrahim Traore. Kudi ba ya kai shekara 50, bai kai ba, 40 something. Amma duka ka ga abubuwan da ya yi, abun da ya constructing, kuma yake ba ruwan shi, shi ba ruwan shi da America. Kawai ya tsaya abin da ƙasar kawai sun dogara ga Allah, ana yin abin da ya dace. Har wani ma ko mataimakin shi ne ya so ya mai ku, kuma Allah ya tona asiri shi. Kudi ba wannan irin wannan da ake ba ko a samu irin wannan, Allah azurta mana irin wannan ya kamata musulmi. Amma mu ne yanzu gashi to in ba da shugaban kasa za sa sola, mu kuma shikenan, mu Allah ya ji kanmu kenan. Haka ne mana, Allah ya ji kanmu. To shikenan, tunda fadar shugaban kasa za a sa sola, to me kike tsammani ya biyo baya? Sauran gwamnoni su ma kowane gwamnan Hausa ce za a sa sola, shikenan duk kuɗin sai a ƙara wa sauran kuɗin gaba ɗaya. Kuma ana ji ana gani an yi shiru. Ai magana ba faɗa ba ne, kuma ba rashin kunya ba ne, amma gaskiya ce, kuma dole in mutum mai tsoron Allah zai karɓi gaskiyar nan. Balle muna ganin shugaban ƙasar musulmi ne ko ba musulmi ba ne? A to ba sai ya gaya mai abin da Allah ya ce ba. Zai ce kai, maganan kuɗin nan na ma Allah ya ce ba zan saurara ba. In ya ce ba zan saurara ba, shikenan sai a dawo kan mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya abin da ya dace ba, shikenan ba. Ya ce matar musulmi, mu muke ba Nijar wuta, amma Nijar mafiyanci ana ɗauke wuta. Wai mafiyanci neighboring countries ɗin nan da support ɗin abin da ne ko na abin da ɗin Najeriya, eh, kayan ki. To amma mu ga mu da muke da muna kaza kaza, amma ga shi ga zafi, mutane ba ma kai kanka ba, yaran ka tausaya musu, ba su iya bacci da daddare, zufa, zafi. Da an kawo wuta ka ga yara mutane suna oh la, ko ina ka ji wani ihu. A kuma da yake ne kuma sai dai hankali, wani lokaci minti 5 ko 10 sai kuma a ɗauki, sai ka mutane sun shiru, kuma sai ka zo ta wani ya ce Allah ya, wani kuma bakin shi wallahi Allah na karɓa, wani ya ce Allah ya wadar, wallahi Allah ya karɓa, kuma zan Allah ya tsare. Saboda kai jama'a, ai abin da ya dace ai Allah ya tsare. Ga rashin ruwa, Ali. To ai Ali, idan ba wuta ina ruwa? Yanzu ko mutumin da ke da borehole, inda yake da borehole, in ba wuta da zai kowa ne ka ce wai gen, to wanda suke da gen din, kuɗin gen din ba, ko kana da generator ɗan ƙaramin nan, ɗan ƙaramin nan sai ya ci wajen 10,000. To galan biyu, kuma galan biyu awa nawa zai iya ƙare? Balle masu manyan generator ɗin nan, balle masu mai diesel. Diesel kuɗin shi kai za ka haɗa shi da za ka haɗa kuɗin diesel da kuɗin petrol, kowa ke iya. To gashi a solar ɗin, to solar ɗin ma yanzu shi ma ga ne ya fara, shi ma dai gashi nan sai dai hankali. Kaga yanzu mutane Najeriya, yanzu mutane da suna da motoci sun fake motocin su, kakka wallahi kakka zargi kowa a cikin su. Sai kai an ce mai ɗaki shi ya san. A'a, da za ka ɗan karɓi salary ɗinka 150,000, na ce fa da bi shekara 3 4 ba, za ka karɓi 150,000, ka je ka ɗan siyayya, ka ɗan ijiye 50,000. Amma yanzu ba, in kana karɓi 150,000, you need another extra 150 or 200,000 kafin ma ka samu abin da za ka da kai da gida da sauransu. Kuma saboda gwamnatin ba tausayi, this is the truth, ba compassion, ba human pity. Sai ƙara canza zaɓin mutane ake abubuwa. An ce a ƙara albashi, an ce an ƙara 40,000 flat rate. To 40,000 me zai siya? Da ce za a yana toni wani yan lebo su yi nan su yi da a yi bore a yi waye waye, su ba dai sai hankali. Da an ce kuma to an kira sa asaro, to sai kuma inda Allah ya so. Allah ya tsare. Allah da yana da inna rabbaka labil mirsad. Eh, Allah ji kan gore ya ce kowa gyara ya sani, kowa bata ya sani. Wanda ya gyara ya sani, wanda ya bata kuma ya sani. Saboda haka shikenan, amma Allah na nan na jiran kowa. Allah ya kara mana haƙuri. Mu yi haƙuri kan mu yi bore.
Mu musulunci ba ruwan shi da tawaye, babu tawaye, sai dai korafi. In ai korafi an gidi, to kai ka ba shugaba haƙƙinsa da Allah ya ɗora ma, naka da ya danne maka, roki Allah ya karɓo ma. Manzala kuma yace ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, fa innahu laysa baina wa baina Allahi hijab, babu shamaki tsakanin addu'an wanda aka zalunta da Allah. Yana addu'a za ta tafi direct. Ka zama yake ce direct entry, ko kamar zaka je university ce direct entry ko polytechnic. To wannan addu'an na wanda aka zalunta yana addu'a tafi direct, ko mala'iku ba za su taba ba, haka za ta tafi direct zuwa ga Allah. Tana zuwa ga Allah, sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la ansurannak walau ba'da khair. Allah ya ce ina rantsuwa da buwayata da ɗaukaka na, wallahi kai da aka zalunta sai na taimake ka ko bayan wani lokaci ne. To kaga wannan cewa da Allah ya ko bayan lokaci ne yana kiran mu zuwa ga ne haƙuri, haƙuri mana, ko bayan lokaci ne na ga mi haƙuri. Eh, shi da ba shi ke cewa haƙuri mai tadda, mai tadda, mai taddara. Allah ya samu dace. وقال أبو نواس جامعا بين العزاء والهناء. Shi ko Abu Nawas shi kuma ne ya rera waƙe ne, waƙen ya haɗa tsakanin ta'aziyyar mutuwar Rashid Harun da kuma murna da zuwan sabon khalifa ɗansa Al'amin. Kuna fahimta? Yace jarad jawadun bis-sa'd wan nafsi fa nahnu fi ma'tamin wa fi arsin القلب يبكي والعين ضاحكة فنحن في وحشة وفي أنس يضحكنا القائم الأمين ويبكينا وفاة الإمام بالأمس. يتي بدران بدر أضحى ببغداد في الخلد وهكذا يقول ويدر بطوس في ويدر بطوس وبدر بطوس في الرمس. يتي جرى الجواد بالسعد والنحس، wato maƙwabtaka ya gudana da ainihin wato abin da ya dace, abin fata na alkhairi shine sa'ad wannan, da kuma abin da ke ma abuka ce misfortune, kaga kaman bala'i kenan ko. Yace fananu fi ma'tamin wa fi ursin, mu muna cikin jana'iza shine ma'tam, taro don ai sallar jana'iza, wa fi ursin, mu kuma muna cikin aure. In ana aure ana menene? Kalma ɗaya, gurin aure me ake yi? A'a, gurin aure me ake yi? Me scene din aure yake depicting? Bakin ciki ko murna? Murna. Aure murna mana, ana dariya ko? To shine urs kenan. Amma matam in ana gurin jana'iza ba ana cikin mai juyayi, to shine wani kun bai ta abin da yake nufi. Shine ce fananu fi ma'tamin wa fi urs, mu muna cikin ainihin gurin jana'iza, ma'ana na shiwa Rashid Harun mutuwarsa, wa fi ursin kuma sannan muna cikin ainihin aure, shine ma'ana zuwan ɗansa kenan wa Al'amin. Kun gane ko? Yace alqalbu yabki wal aynu dahikatu, zuciya na kuka amma ido na dariya. Kun gane wannan kinaya? Zuciya na kuka saboda rashin wa Rashid Harun, ido kuma na dariya saboda zuwan sabon wa Al'amin. Yace fananu fi wahshatin wa fi unusin, mu mun kasance a cikin damuwa da kuma natsuwa. Damuwa saboda me? Rasuwan Rashid. Natsuwa kuma saboda me? Zuwan sabon khalifa Amin. Yace yuhibuna alqa'imul amin wa bikina, wato shi mai tsayuwa al-amin, ma'ana ɗansa kenan, yana sa mu dariya, amma wa bikina wafatul Imam bil ams, amma rasuwan shugaba jiya yana sa mu kuka, shine wa Rashid Harun. Yace badrani badrun adha bi Baghdad fil khuld, yace wasu haskoki ne, haske ne guda biyu, haske ɗaya wayi gari a Baghdad fil khuld, a cikin dawama, shine wa ɗansa Al-Amin. Sannan yace wa badrun bi tusin fil rams, sannan kuma ɗaya hasken kuma ya wayi gari a Tus a cikin kabari, shine ar-rams, kabur yani. Kun gane shine wa Khalifa Rashid. Kun gane ko? Kun ga wannan waƙen nan su ya taro tsakanin ta'aziyyan rasuwar Rashid Haruna Khalifa da kuma murna san barka da zuwan sabon khalifa wa Muhammad al-Amin ko dai. Wa mimma rawahu Rashid min al-hadith. Ku gane cewa yanzu ne ake zamun shugabanni jahilai, wani ma ko Fatiha bai iya ba, wani ma ko kalma ta farkon Suratul Fatiha tul kitab bai iya ba, amma kuma shine shugaba. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A kun yi shiru, ku faɗa da ƙarfi mana. Hada huwa. Amma a musulunce shugaba a musulunci ba jahili ba ne. Ba a yin shugaba a musulunci jahili, in dai musulunci ake da kyau. Shi yasa Umar ibn Abdullah Ibn Umar yake cewa tafaqqihu qabla an tusawwadu, ku fahimci addini kafin a zaɓe ku zama shugabanni. Kaga mutum ya fahimci addini, to an zaɓe zama shugaba, kaga yana da abin da bature ke cewa focus, yana da direction, kuma yana da, ya san yana da mashawarta, advisors, wanda za su ba shi in ya kauce za su ce ma a kaza kaza, zai dawo, saboda yana da ilimin addini kuma yana da sauƙin kai, is humble, humility, ba irin arrogant ne gani shi ya shi ba wanda ba ya sai mai kaza kaza da sauransu. Kuna fahimta. To saboda haka shi Rashid Harun ba jahili ba ne. Bari ku ji har yana akwai hadisi ma da ya ruwaito. Shine ma ne cewa mimma rawahu Rashid min al-hadith, yana daga abin da shi Rashid Harun khalifa mai rasuwa, Allah ya ji kansa, yake ruwaito wannan hadisi. Qala as-Suli ya ce haddathana Abdurrahman bin Khalaf حدثني جدي الحسين بن سليمان الضبي سمعت الرشيد يخطب فقال في خطبته. Yace asalin usuli ya ce Abdurrahman dan Khalaf ya ba mu labari, shi kuma Khalaf ya ce haddathani jaddi, kakana ya bani labari mai suna Al-Husayn ibn Sulaiman ad-Dabbi, shi kuma ya ce sami'tu Rashida, ya ce shi kuma na ji Rashid, ma'ana mai rasuwa kenan Haruna Rashid, ya khutuba, yana khutuba, fa qala fi khutubatihi, ya ce sai na ji ya ce a cikin khutubarsa haddathani Mubarak ibn Fudala, Mubarak ibn Fudala ya bani labari an al-Hasan, daga al-Hasan, wani Hasan? Hasan al-Basri, dan shi tabi'i ne ko min a'immati tabi'i. Yace an al-Hasan, daga Hasan, an Anas, shi kuma Hasan yaji daga Anas, wani Anas? Anas ibn Malik. قال أنس يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي tsira da amincin Allah saboda gare shi ya ce ittaqun nara walau bi shikki tamara, ku ji tsoron wuta, ma'ana ku kare makawunan ku wuta ko da da tsagin dabino ne. Wannan hadisi an ji Rashid Harun yana ambatansa a cikin hutubarsa da yake na Juma'a. Kuna fahimta? Sai na biyu, haddathani Muhammad ibn Ali, ya ce Muhammad dan Ali ya bani labari, an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas, an Ali ibn Abi Talib, shi kuma yaji daga Ali dan Abi Talib. Qala Ali dan Abi Talib ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah tabbata gare. Abin ne ba ku sha'awa shine kun ga daga yanda ya ce haddathani Muhammad bin Ali, kun gane ko me ya zo baya? An Sa'id ibn Jubair, sahabi ne. An Ibn Abbas, ba sai an gaya muku ba, sahabi ne. An Ali ibn Abi Talib, ba sai to ya ga samu wannan jerin gwanan isnadi haka, chain of narration, me yasa ya kare akan Sayyidina Ali? So Sayyidina Ali dan gidan manzon Allah ne, ya rayu a gidan manzon sallallahu alaihi wasallam. Da wannan gidan manzon Allah zai iya samu wasu hadisai wanda su sahabban da ba gidan manzon Allah suke ba, ba su sani ba. Kuna fahimta? To shi yasa hadisi ya dangana gare shi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce nadhifu afwahakum fa innaha tariqul Qur'an. Manzo Allah ya ce ku ringa tsaftace bakunanku don bakunanku hanyar Qur'ani ne. To daidai ne a samu da cin Qur'ani yana karatun Qur'ani mutane suna doda hanci saboda warin baki. Nadhifu afwahakum, ku ringa tsaftace bakunanku, ku sa Maclean toothpaste, mai mai ne ko Dabur ne, ku da kuka san su da san da yawa, ko Close Up ne ko Aqua Fresh, akwai ma Aqua Fresh ne ko asuwaki ne, duk kusa ku dinga gogewa yanda ku yi magana ba komai. Na
Na baki ne ko da hada na abin da ke fitowa daga
Duk aikin da aka ce shine tafarkin Alƙur'ani, kaga kenan Ku karanta Alqur'ani kuna masu me? Kuna masu tsarki da bakunan. Shi yasa tsaya nake wannan bayani, za ga wasu kawai idan mutum ya ce koma da su Qur'ani amma dukun dukun dan dukunu, kaga wannan ba daidai ba ne. Kayan da yasa asali fari ne kayan, amma saboda daɗewa ba abu abin nan, ga gashin baki dududu, ga goro dagai daga abin. Kuma sai ka zo za karanta Qur'ani, ya saboda Allah. Qur'ani fa Alqur'anu kalamu man? Kalamullah. Qur'ani zancen waye? Zancen Allah. To daidai ne mutum zai karanta zancen Allah da baki yana doyi, da kuma mutane su saurari abin da zai faɗi wazi, sai dai a ta mai ana kauda ana dole. Ka gane ku? Ka gane ma? Suna ka a tsarkake baki. A dama shi magana kuma ai wannan maza da ya babu linzami. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wannan magana general, amma Alqur'anul Karim ka tabbatar kana tsaftace bakinka. Kun gane ko? Saboda shi ne tafarkin Alqur'ani. To duk magana ka umma duk zai iya shiga. Kuna fahimta? Saboda ina amfanin kana karanta Alqur'ani amma baka aiki da shi? Ya zama kamasalil khimar yahmilu asfara, bi'sa masalul qawmi alladhina kadhabu bi ayati Allah wa ma bil qawmi zalimin. Kuna fahimta? An tambayi Aisha an kace menene ɗabi'an manzon Allah? Tace kana khuluquhu mada alquran. Ɗabi'an manzon Allah alquran. The habit and the manners of the Prophet is the Quran. If you want to see the working Quran, look at the Prophet. Kawai da kaga manzon Allah kaga Qur'ani a ayyuke kawai. Kuna fahimta? Amma mu yanzu yau wata ɗaya cir da rabo mu da mai Ramadan, kila man Allah ya sa an ga watan Zulqa'ada a daren nan, gobe zai zama ɗaya ga watan Zulqa'ada. Amma na tabbatar mu akwai waɗanda da yawa daga cikin mu tun wanda suke zuwa Sultan Bello tafsirin Dr. Ahmad, kila da yake a 27 aka rufe tafsiri a nan. To kila daga 27 nan tun da ya koma gida ya ije Qur'anin bai kuma buɗewa ba har yau. Shikenan, wato daga Ramadan sai Ramadan sannan a kuma Qur'ani ko shi ba karanta ya ba. Ya zo tafsiri, kana ladan zuwa tafsiri da ladan sauran tafsiri, amma baka da ladan karanta da baka karanta. Ana so ka karanta ne, ka ringa karantawa kullum, baka karanta. To kaffa mu yadda mu fada cikin Allah ya kiyashe mu, waɗanda manzon Allah zai kai ƙaro su gaban Allah yawmul qiyamah. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura. Manzon Allah zai ce ya Ubangiji, lalle mutane na surki wannan alqur'anin abin kaurace ma. Wanda ya ije Qur'ani bai karantawa ya kaurace masa. Wanda yake karanta Alqur'ani amma bai aiki da abin da ke cikin Alqur'ani shi ma ya kaurace ma Alqur'ani. Wanda yake aiki da Qur'ani in ya ji an karanta amma shi bai karanta, shi ma ya kaurace ma Alqur'ani. Ibn Taymiyyah ya lissafo wasu abubuwa, wasu sinariya wajen guda huɗu zuwa biyar. Duk ya ce duk wanda bai kaza ko yana kaza ya kaurace ma Qur'ani. Kun ga ashe muna da aiki. Ko ba haka ba? Yau wata ɗaya tir da shuɗewar Ramadan, amma nawa muke karanta Alƙur'ani a kullum? Kuma wallahi karanta Alƙur'ani yana gusar da bala'o'i da masa'ib, musibu da sauransu. Ba ma yi. Lokacin da aka yi koronan ƙaryar nan, da ni yanzu ni bai yarda da koronan nan, an dai wuce wuce an tafi. Amma na tabbatar muku akwai wata ƙasa a Afirka wanda na ji Professor Associate Prof Limamu Alfurqan Kano, ya sunan shi Bashir Ali, ya ce lokacin da aka yi aka kulle mu a gida ɗin nan, aka kukkulle mu, kasuwanni ma masallatai ma ba za mu zo ba, wa aka kukkulle mu da sauransu ɗin nan. Ya ce abin da ya kamata a yi koyi na manta ko ƙasar Mauritania ne, ya ce eh suka fito suka ce kai wannan abun fa sai mu koma zuwa ga Allah, kowa ya koma ba zuwa a cikin da Qur'ani ko da a cikin kwana ɗaya biyu uku kawai sai Allah ya koyi abubuwa. To amma mu nan aka dinga gana mana azaba. Mu ina jin a duk duniya ma ba wanda suka fi shan wahala kamar ƴan Kaduna. Eh mana ba kai ba duk duniya ma suka sha wahalar corona kamar ƴan Kaduna State. Saboda mu mun yi wajen wata shida, wata shida ba daina kasuwa abin nan saboda corona. Masallaci ma an ce a Daidaita Sahu, amma Daidaita Sahu yadda hukuma ta ce. La ilaha illallah.
Ni dai na ƙi gaskiya, sai dai aka shi ni wannan. Ne zan ce na gama ce istawu la takhtalifu fa takhtalifu qulubukum, sai biya ce Allahu akbar. Wanda ga ma wanda bai shi kenan. To yanzu ba ya zama tarihi ba. Wani bayan aka ce wani shekara ake corona, zai ce wani shekara ya manta, an riga wuce. In mun koma zuwa ga Allah, Allah zai sauke mana al'amura. In mun manta da Allah, shi ma Allah zai manta da ku. Wala takunu kalladina nasu Allah fa ansahum anfusahum. Allah ya tsare. To alhamdulillah, mala ya ce mu nan gurin kwana ne kuma kun diba dama mun kawo ƙarshen tarihin Ar-Rashid Harun. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu tashi a sabon tarihin Al'aminu Muhammad Abu Abdullah, babban ɗansa kenan ko. Allah nake roƙo, nake fatan shi mana muwafaka, shi mu dace, shi ba mu alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أنت الذي كتبت هذا؟ ماذا تريد؟ القبة ماذا؟ القبة، نعم. في المقابر لا ماذا؟ لأولياء. هذا حرام والله حرام. Kun san hubbare ko? Shi ne kubba da turanci ana ce mai tomb, tomb, Tomb. Kabarin Shehu Usman me aka yi akai? Hubbare shi ne ai tomb din ai. Aka yi gini ko? Shi kamar yana cikin, kamar kabarin shi na cikin mai ɗaki. To ya hukuncin wannan? Haramun, haramun. Kuna fahimta? Shehu Usman shi ya ce a haka? A kuma wani zai ce mana eh, sai mu ce ƙarya kake. Ga littafansa, a duba cikin Ihya Sunna Asmatul Biɗa, a diba ga abin da yake. Hatta ma ta da tudun kabari ɗin nan yayi toliyan nan, akwai inda ma in ya wuce ya ce biɗa ne, kuma haka din ne a musulunci, ko ba gaba ne? In ya wuce shibir, in ya je yayi yawa, sai a ce a abin nan ɗinsa. To wanda ya ce kai haka shi ne kuma bayan da zuwa wannan, duk wanda suka yi masa wannan, Allah sai ya tada su gobe kiyama, sai ya musa su aka biya halatta. Kabari kawai an gina, an haka, an sa mutum, shikenan, mai addu'a, Allah ya ba shi iko mai da jawabi, Allah ya kaza, an ta mace ce, Allah ya ba ta iko mai da jawabi, Allah ya ji kasu a gab, sun mu koma gida, mu ta tunanin namu kamun ta zo. Shikenan ba, shikenan duk gatan da za a yi ma mamaci kenan a musulunci kenan. Amma wasu musulmi na sun fara kwaikwayo, sun fara aro abin kafirai. In ka je makabartan, babban makabartan Kaduna Kashamaro, sai ranka ya ɓaci, sai ka ɗauka makabartan kafirai ne. Kana shiga za ka ga wani asa RIP. Kaga RIP, mu ba romo me RIP, wai rest in peace, wannan duka na kafirai ne, ko in memoriam, duk an rubuta kai nan. Kuma an sa tiles, wani kabari an sa tiles, wani ganin an mai ne kamar yadda Paparoman da ya mutu kwanan nan, wai an saka shi a cikin akwati har guda uku. Wannan su suka sani, mu ina ruwan mu ko ma menene. To amma yanzu mu me namu, me naka? Kuma mun sha faɗin wannan, amma yau hukuma ba ta wani abu ba. Hukuma ita ake damu wallahi, in ta ba da umarni cewa daga yau duk wanda muka kuma gani bayan an je an yi jana'iza a makabarta ya je sa wani block ko wani tubali ko wani abu, an ka kama shi, za a ɗauki hukunci a kansa. Ko wannan magana kan hukuma ta yi, kana ganin za a ƙare. To amma an yi, an yi, an yi shiru, an yi, an yi shiru. To in tika in abu ta ƙi, ta ƙi, ta ƙi, to kila wata rana malumman mu za su ce to ku zo mu jagora, ba faɗa ba kuma mu je a ciccire wayannan abubuwan, a tattara su a je a watsar. Kila zai sa su shugabannin su hankalta. Amma dai gaskiya wannan ba daidai ba ne. To yanzu me yayin za ka ce me bambancin makabartar mu na Kashamaro da irin dai ta ɓangaren yanayi wannan abubuwan da ake sawa signboard da wasu abubuwa da makabartar kafirai na kabalan doki, me bambanci?
Assalamu alaikum.
Allah ba mu ikon gyara.
Wannan abun na so sa abin da
Ina.
Wannan abun da aka fara a bai fi shekara 5 ba. Ka san cewa shekarun baya ba wannan abun. Kwanan nan wannan abun ta kai ga wai waɗansu ma an fara yanke wani guri na family.
An yanke mai?
Guri. Za a keɓe wani guri na family.
Na family.
Eh, amma kashe
Allah ya sauke. Amma dai wannan abin da ya ɗan daɗe, ko da ka ce shekara 5, amma ai ya fi shekara 5. Ai ya fi shekara 20 ba.
Kawai dai ya ƙara ƙaruwa, yana ta ƙaruwa ne dai kuma a cikin shekarun nan da sauri da sauri. Ina fata Allah ya sa hukuma tana ji, ki ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ki. Kuma maluma su ma dole su tsoron Allah, su ma su gaya masa, su ta matsa ma, amma an ce an matsa, an matsa din, saboda shari'a da ce a matsa. Su matsa ma shugabanni, lalle wannan ba abun ayi wani abu. Na san an taɓa wani haɓasa shekaran da ya wuce, har ni an kira ni ina bacci ma aka kira ni wani zo aka zauna da akwai shugaban da aka yi ta na kwamitin makabarta, maka ɗauki aka yi bidiyo, ni na yi nasiha, shek wannan Bindawa na masallacin ɗaya da mutu ya yi nasiha. To daga nan dai ba mu kuma jin komai ba. Allah ya kawo lokacin da za a yi wani abu.
Amin.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.